Wata wani ya kira ni daga wata ƙasa can haka. Malam kana lafiya? Ya gajiya? Don Allah malam akwai wani aboki na ina so a batar da shi. Nace kai a batar da shi ka san wa kake kira? Nace gadon gaya fa kake kira. Yace ai ina ganin karatunka. Yace a batar mun da shi. Na duk daga nan na gane wannan mutum bai ma san ina muka nufa ba gaba ɗaya. Nace me ya tsakaninka da shi? Ce wallahi malam kaji yake sayarwa, ina sayar da kaji. Ya kashe mun ciniki. Sai ya sayar da nasa ya wanke kwanukansa ya tafi. Zan kai ƙarfe 2 ƙarfe 3 kaji na ban gama sayarwa ba. Malam ya dame ni mutumin nan, a batar da shi don Allah. Nawa zan bayar? Ai mamaki, nace a yau kuma ni aka ga talla wannan harka. Naga in na rabu da shi zai tafi wajen wani wuri ne. Nace to kai haƙuri mu maka addu'a kai ma ka rinka samun ciniki. Ai ya ce ai ba na so yayi ciniki ne ni. Nace a'a, ciniki Allah ne yake kawowa, ka bari dai kayanka da baka sayarwa ai maka addu'a Allah ya sa ka rinka sayarwa. To shi ma kuma zai yi ciniki. Nace a to me damuwarka, ya sayar ka sayar. Da ƙyar ya yadda. To ya za a yi? Nace to abin da za a yi, za ka rinka tashi kullum ƙarfe 3 dare, ka rinka alwala, ka daina bacci. Duk Litinin Alhamis za ka rinka azumi. Sannan kuma zan baka wuridin saukar Qur'ani, ka rinka karanta Qur'ani kana dawowa duk sauka idan kai ka ce Allah ka bani ciniki. Ni kuma nan ka gani malam ne shek ne ko in ce ai ƙwarai kuwa, to ni ma zan buga maka tawa addu'a. In da na gaya mace a a wallahi tallahi malam ba zan maka ƙarya ba, ba zan iya ba. Na ce to ko baka isa ba, ka kwanta a gida ka turo ka ce wai in maka addu'a, kai kana kwance da matarka, ni ina can da miƙe ina maka addu'a, ƙarya kake wallahi. Irin wannan shine sharrin malaman bid'a da yadda suka halakar da mutane, suke karɓan kuɗin mutane. Mutum ya ce ma zai kashe wani, mutum ya ce zai tsaye da wani, mutum ya ce zai cutar da wani. Idan baka ɗora ‘ya'yanka da iyalinka akan aƙida ba, billahi azimu za su ƙare rayuwarsu ne suna bibiyar irin waɗannan mutane. To wannan babi na harkar tsafe-tsafe da sirce-sirce yana da tasiri a cikin gidaje, kai hatta kai ga tsakanin ɗaki da ɗaki ana tsafi. ‘Ya'yan Hajiya Binta, ‘ya'yan Hajiya Mero, ‘ya'yan Hajiya Kande ba a shiri. Wannan ‘ya'yanta masu ilimi ne suna shiga jami'a, wannan kuma ‘ya'yanta ‘yan kasuwa ne, wannan kuma ‘ya'yanta suna da kusanci da mai gida. Na rantse maka da Allah ɗaya, yau idan Allah ya baka rufin asiri ko matsayi ko wadata ko na aka ga ‘ya'yan wata matar kana alaka da su, to ba su isa su zauna lafiya ba. Me yasa? Saboda matarka ba aƙida, baka kai ta makaranta ba. Za ta je wajen boka a bata magani, a juyar da hankalin ‘ya'yan wance, ka daina kula su, ka dawo kan ‘ya'yanta. Mun sani malaman tauhidi sun mana magana akan abin da ake ce shi al'arfu da as-sarf. Nau'i ne na sihiri sihiri. A sa maka son abin da baka so, malam. Baka son abu, baka yarda da shi ba, baka son sa. Malam idan aka maka sammu sai ka dawo kana son sa. Misali, yarinya ce take so zaka aure ta, kai kuma kaga ko sama ko ƙasa bata cancanta ba, baka son ta, ba ka aure ta ba. Sai kuma ta ce wallahi Alhaji sai ka aure ni. An yi wa wani wannan, ta gantsare masa, ta gantsare, ya ce ke kar ki sake ba da niyyar aure, ba zan aure ki ba. Ta ce wallahi na rantse da Allah sai ka aure ni. Ya ce eh? Ta ce mu zuba. Ai malam sai gashi bayan zance mai tsawo, sai gashi ya zo ƙofar gidan yana sallama, ya ce a ce ta fito. Ta yi dariya, ta yi dariya, ta kawo masa abinci ya ci kuma da abin a ciki, ya ci ya ƙoshi, ya ce a sa ranar aure. Sammu, sihiri, tsafi yana faruwa. Haka abin da kake so sai a hana ka alaƙa da shi. Wani ɗanka ne yana ma ladabi, yana maka biyayya, yana maka ɗa'a, yana girmama ka, ka ja shi, shi kake turawa banki ya karɓi kuɗi, shi yake biyan ma'aikata, shi yake duba maka za a kasuwa, shi yake kaza, shi yake kaza. Ashe ido ya kai gare shi a family a gida, sai a shiga a fita, tunda gidanka ba tauhidi, baka ɗora su akan tauhidi ba. Wallahi malam sai a je a kai yaro nan wurin boka, a ce a yi masa magani a raba tsakaninka da shi. Haka kawai zaka ga kana gaba da shi.
Ka daina kula shi, kuna faɗa da shi, sai ka ce ka daina zuwa inuwata. Baba, me na maka? Haka kawai, mutumin banza, ina ruwa na da kai? Ɗanka da kake son sa, me yasa? An maka sihiri ne, an raba ka da shi. Ana raba tsakanin miji da mata, ana raba tsakanin amini da amini. Ɗan uwana, kawai abin da nake son faɗa a wannan gaba, ku karantar da iyalanku tauhidi, kar ku bar su akan shirka da bid'a. Sharrin mushrikai, sharrin yan bid'a a cikin al'umma, wallahi sharrin su bai gaza na yan fashi da makami ba. Saboda za su raba ka da Allah, su raba ka da tauhidi, su raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka wayi gari ga inda kake bi, ga inda iyalinka suke bi. Yanzu ba yawancin mutane fa, mutum fa yana ta sunna, ya shahara yana sunna, sunansa ya yaɗu yana sunna, amma matansa suna cikin customers na bokayen garin. Ƙwarai, matansa suna cikin customers na bokayen garin. Kuma yau ba masu cin kuɗin mata irin bokaye. Boka ba? A ƙwarai kuwa, in kai wasa da kuɗin aljihunka za a je a yi maka sana'a, a yi maka aiki. Me yasa baka karantar da matarka ba? Da haka kai namiji na ƙwarai dole ka zama ka sifantu da ilimi kuma ka ilmantar da iyalinka. Jahilci kam, aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnati wa tabibu dhaka alalim ar-rabbani. Wani malami ya ce jahilci cuta ne kisa kai, da'un qatilu. Me yake magance jahilci? Wasu nassi guda biyu karanta, su haddace Qur'ani, su fahimci Qur'ani, mutane addini a ɗora mu duk ahalin suna da ƙwarai yake duk duniya ba, ba wai a Najeriya ba, ba wai a Mina ba, ba wai a Kano ba, ba wai a ina ba, ko ina, duk inda ahlus sunna suke ba sa zama ba a karantarwa. Saboda waɗannan mutane 'yan adam in ba a karantar da su ba, wasu ne za su janye su. ‘Ya'yanka in baka ba su Qur'ani ba, sa je su ɗauki kiɗa da waƙa. Iyalinka in ba kai su makaranta ba, sa je su haɗu da bokaye suna mu'amala da su. Da ku karantar da iyalinku addini. Ya ayyuhal ladina amanu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mutumin ƙwarai a gidansa mai kulawa da iyali shine wanda yake sifanta gaskiya da kuma amana da kuma al-muhafazatu ala al-ibadati wa bi khawfi Allah tabaraka wa ta'ala. Mai amana, mai gida ka zama mai amana, mai gida ka zama mai gaskiya. Yau ina magana ne a kanka a matsayinka na family man ko wanda za ka yi iyali nan gaba. Wallahi duk wanda yake so ya rayuwa mai daɗi, yanzu mutum ya zo ya ɗauki ɗiya ya baka, ba dangin iya ba na baba, haka kawai ka ganta a titi kace kana so ta yadda ka shigar da ita gidanka, kuma ka zo ka ci amana.